Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Gwallaga a nan cikin garin Bauchi, a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 1 ga watan 3 miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Nur, a yau insha Allah za mu ci gaba da tafsirin aya ta 16 a cikin wannan sura mai albarka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Allah ya ce walaula in sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin wa yubayyinu Allahu lakum al-ayat wallahu alimun hakim. Allah ya ce walaula in sami'tumuhu, me ya hana lokacin da kuka ji shi wannan kagen, qultum, ku ce, ma yakunu lana an natakallama bihadha, bai dace da mu mu yi wannan magana ba. Subhanaka hadha buhtanun azim, ku ce subhanallahi, ai wannan kage ne mai girma. Ya'idukum, Allah yana gargaɗin ku, an ta'udu li mithlihi abadan, dan kada ku kuma sake komawa ga irin wannan har abada, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai. Wa yubayyinu Allahu lakum al-ayat, Allah yana muku bayanin ayoyinsa, wallahu alimun hakim, Allah mai cikakken sani ne kuma mai hikima. Allah yana ci gaba da gargaɗin muminai da ba su tarbiya game da wannan abu da ya faru daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da babban sahabi Safwan ibn al-Mu'attal, na ƙagen da aka yi musu, abin da ya girgiza garin Madina tsawon wata guda ana cikin zaman zulumi da ɓacin rai, kafin Allah subhanahu wata'ala ya saukar da waɗannan ayoyi, ayatu al-ifk, domin ya ƙaryata waɗancan masu ƙage, waɗancan munafukai, ya kuma tabbatar da tsarkin waɗannan bayan Allah, sannan kuma ya ɗora al'ummar musulmi akan gwadaban tarbiyya, wanda shine alkhairi ko daga cikin alkhairin da wannan hadisa ta haifar wa al'ummar musulmi. Allah ya ci gaba da cewa walaula in sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha. Me ya hana lokacin da kuka ji ana yaɗa wannan jita-jitar, ana kwaza wannan ƙaryar akan Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, me ya hana lokacin da kuka ji, me ya hana ku ce ma yakunu lana an natakallama bihadha, bai dace da mu mu yi magana irin wannan ba, ce bai dace da mu a ji wannan ƙaryar a bakinmu ba, bai dace a ji muna faɗa ma wani ba, bai dace a ji muna tambayar wani ya ba mu labarinta ba. Duk wani abu da yake da alaƙa da wannan ƙaryar, ku nesanta kanku da shi. Me ya hana ba ku yi haka ba? Wannan faɗa ne Allah subhanahu wataala yake wa dukkanin muminai cewa ya kamata lokacin da suka ji ana yaɗa wannan ƙaryar, to su yi maza maza su ƙaryata wannan magana, kada ya zanto suna bayayyeniyar maganar, kamar yadda a waccan aya ta baya faɗa, iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Maimakon ku yi bayayyeniyarsa da harshen ku ko da harsunan ku, ku riƙa faɗar abin da ba ku sani ba da bakunan ku, ku riƙa tsammanin abu ne mai sauƙi, Alhalin abu ne mai girman gaske a wurin Allah. To kamata yi da kuka ji ana faɗar wannan abu, wannan ƙarya, to ku yi sauri ku nesanta kanku da wannan ƙarya, ku fito ƙarara duk wanda da kuka ji yana wannan magana, ku nuna masa cewa abin da yake faɗa ɗin nan ƙarya ne, ba gaskiya ba. Wannan shine abin da ya wajaba yayin da ka ji ana yaɗa ƙarya, ana yaɗa maganar ƙarya da ƙazafi akan ɗan uwanka. To abin da ya wajaba kai kenan, ka nesanta kanka da shi, kada a ji wannan maganar tana yawo a bakinka, kana ruwaita ta, kana yaɗa ta. Abin da yasa ya zama wannan wajibi ne su yi, na farko su duba su ga waɗanda ake jifa da wannan maganar mana. Ana jifan fana na Aisha da wannan sahabi bawan Allah Safwan ibn al-Mu'attal, wanda su dai a sanin su sun san cewa mutane ne masu addini kuma mutane ne masu hankali. Ba zai yiwu ba a ce waɗanda aka san su da wannan nagarta a ce kuma sun yi wannan aika-aika, sun aikata wannan alfasha. Saboda haka zaton ba za su aikata ba ya kamata ya fi ƙarfi a cikin zukatan muminai. A ɗauka ba za su aikata ba, a yi musu kyakkyawan zato na alkhairi, ya kamata ya zama shi ya fi ƙarfi a cikin zuciya. Ɗaukan cewa sun aikata ya kamata ya zanto mai rauni ne. To a bisa ƙa'ida ta hankali, idan abubuwa biyu suka haɗu, ɗaya mai ƙarfi ɗaya mai rauni, to ba za ka ɗau mai raunin ka bar mai ƙarfin ba. Ba za ka rinjayar da janibin rauni ba akan janibin ƙarfi. Abin da ya fi ƙarfi shine waɗannan mutanen ba za su yi ba, kasancewarsu mutane ne da aka san su da addini, aka san su da tarbiyya, aka san su da hankali da nutsuwa. Wannan abu ne da ba a shakka a kansa. Wancan labari kuma wani labari ne da ba shi da tushe, ba shi da madogara, yana da rauni ƙwarai da gaske. To a hankali bai kamata a ce ka rinjayar da abin da yake da rauni akan abin da yake da ƙarfi ba. Kaga ashe kamata yi ka ce ba ya kula lana an takallama bi hada, bai dace a ce an ji wannan magana a bakinmu ba. Abu na biyu, magana ce da ta ƙunshi cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda kuma wannan abu ne da zai jawo wa mutum la'antar Allah, zai jawo mutum la'ana daga Allah. Innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Allah ce waɗanda suke cutar da Allah da manzansa, Allah ya la'ance su a duniya da lahira, kuma ya musu tanadin wata azaba mai wulaƙanta. Da iyayenta Sayyidina Abubakar da mahaifiyarta Ummu Ruman, da cutar da dukkan wani wanda yake da alaka da ita, dukkan wani wanda yake da dangantaka da ita, ba kuma tare da wani ƙarfin dalili ba, ba tare da ta yi wani laifi da wannan laifin ba. Ashe kaga ya kamata da suka ji labarin ana yaɗa shi su ce ma ya kulu lana an natakallama bi hadha, bai dace a ce mu a ji wannan maganar a bakin mu ba, subhanaka hadha buhtanun azim. Sana abu na huɗu, dukkan abin da aka san zai cutar, abin da aka san zai cutar ba kuma dalilin da zai sa a yi shi, to bai kamata mai hankali ya yi shi ba. Duk abin da kasancewa yinsa zai kawo matsala, kuma ba wai dole sai ka yi shi ba, bare ka ce matsuwa ce ta sa ka yi shi. Yawo da wannan maganar ana yaɗa ta bai zama dole ba, kuma yaɗa ta ɗin zai haifar da cutar da wasu, kamar yadda ya faru ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya cutar da ita, ya cutar da iyayenta, ya cutar da dukkan mu'minai. Ya zama dole ka faɗi abin da kasancewa cutar da wani zai yi, bai kuma zaman maka dole sai ka faɗa ba. Babu shakka idan da hankali ko an yi aiki da hankali ba za a ɗauki wannan ba. Shi fa sha'anin kasafin nan, mutum ko gaskiya ne da shi, ko gaskiya ne da shi ya gani da idansa, idan ya zo ya kwaza ba lada zai samu ba akan cewa ya faɗi gaskiya. A'a, za ma a nemi shi ya kawo shaidu uku sun zama huɗu sannan a karɓi maganarsa. Idan bai kawo ba to za a yi masa horo ne na bulala 80. Saboda haka ba wani abu ne da idan ka yi shi za a ce ai ka faɗi gaskiya don haka kana da lada. A'a, wani abu ne da zai jawo maka ma bulala 80. Saboda me? Saboda ya yaɗa alfasha. In kuma ƙarya ce ka zo ka faɗa, to kaga ka cancanci wata uquba mai girman gaske. To irin wannan kaga bai kamata a ce mai hankali ya ji ana faɗa ba kuma shi ma ya ci gaba da yayata wannan magana. Kamata ya ce Ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Abu na biyar, shi kansa tsayawa ana tattauna waɗannan maganganu, ana bayeniyarsu, akwai ɓata lokaci. Mutanen da suke da abin yi ba su da lokacin da za su zauna suna waɗannan ƙananan maganganu. Yayin da kan ƙananan maganganu suna yawo a bainar jama'a, majalisa majalisa, ana zama don a tattauna su, to ba a da aikin yi, ba a da wani aikin yi. Mutumin da yake da aikin yi ba ya da wannan lokacin. Mutumin da ya san kimar lokaci a rayuwarsa, ya san kowane lokaci da ya wuce, da ya tafi daga cikin rayuwarsa ba zai sake dawowa ba. Sannan kuma abin da yake ɗauke da shi ya riga ya tafi da shi, zai zama masa shaida ranar gobe kiyama. To dan menene zai ɓata lokacinsa akan cece kuce, akan jita-jita? Abu na shida, sifar Ubangiji subhanahu wata'ala da ya sifanta da ita, wanda ya kamata kuma ta zanto muminai suna aiki da abin da waɗannan sifofi na Allah suke hukuntawa, shine suturtawa. Suturtawa. Allah subhanahu wata'ala mai suturta bawansa ne, ya bayyana wa mutane zahirinsa mai kyau, ya ɓoye masa baɗininsa wanda yake mara kyau. Haka Allah ya sifanta da wannan sifa. Kana yin laifi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufe laifinka, kuma ya riƙa nuna wa mutane kirkinka da nagartarka. To ya kamata waɗannan sifofi na Ubangiji su yi tasiri akan bayinsa, su ba su kasance masu rufa wa junansu asiri. To sai ba su yi wannan ba. To duk waɗannan abubuwa idan muka lura da su, za su ga ashe mai hankali ya kamata da ya ji wannan labarin ya ce subhanaka ma sai ba ya kulu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun azim. Wannan shine alwara'u, shine tsantseni, shine ƙoƙarin tsame kai ko kare kai daga fadawa cikin halaka. Ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, muna tsarkake ka ya Ubangiji daga wannan ƙaryar mai girma da aka yi aka jingina wa bayinka. Wato wajibi ne a kansu lokacin da suka ji ana kitsa wannan maganar su tsarkake Ubangiji subhanahu wata'ala, su tsarkake shi akan cewa ba za ta yiwu ba matar annabinsa da ya zaɓa, ya fifita shi, ya darajta shi, a ce matar annabinsa ce ta yi irin wannan abu. Su tsarkake shi daga wannan, ce wannan maganar ƙarya ce, ƙage ne, ƙazafi ne, kada su tsaya saurarenta. Da abin da aka faɗa a kan mutum ba tare da ya yi ba, to wannan sunan shi buhtan. Buhtan, idan mutum ya yi abu aka zauna ana aibanta shi da wannan a bayan idansu, shi ake cewa giba. Amma idan bai yi ba aka riƙa jifansa da abin da bai yi ba, to shine buhtan. Buhtan ƙage ne, kuma laifinsa babba ne, laifinsa ba ƙarami ba ne. Man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Ce duk wanda ya aikata wani aiki mummuna ko kuma wani laifi kankani, sannan ya jefi wani wanda bai ji ba bai gani ba da wannan laifin, Allah ce faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Hakika ya ɗauko wa kansa wani kire, wani kage mai girma da kuma zunubi wanda yake mabayyani. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama tun a karan farko a bainar jama'a ya wanke iyalansa duka, da Nana Aisha da sauran matansa gaba ɗaya ya wanke su a bainar jama'a, kamar yadda ya gabata a cikin hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, lokacin da abin ya damu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya samu sahabbansa, ya hau minbari yake gaya musu cewa waye zai taimake shi ya yi masa hanzari akan wannan da yake cutar da iyalansa. Cikin wata ruwaya ma ta Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma tushiruna alayya fi qaumin yasubbuna ahli ma alimtu alaihim min su'in qattu. Annabi yake cewa wace shawara za ku bani akan mutanen da suke zagin iyalaina? Ni kuwa ban san wani abu tattare da iyalaina ba sai alkhairi. Annabi yake faɗar haka, ya kirawo abin da suke faɗa game da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya kirawo shi da sab, wato zagi da ɓaci. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yarda da maganar ba, bai gamsu da ita ba. Ya fahimci cewa ƙarya ce, ƙage ne, zagi ne, ɓaci ne, kawai ana so a ɓata masa iyalansa.
Urwa yake cewa yayin da Nana Aisha aka gaya mata labarin abin da ya faru, lokacin ita bata san ma me yake, wace waina ake toyawa a gari ba. Bayan ta ji labari, ta zo ta nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ya bata dama ta koma gidansu can gaban mahaifanta dan ta je ta zauna a can. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bata izini. Urwatu ibn Zubair ya ce fa arsala ma'a hal ghulam wa qala rajulun min al-ansar subhanaka ma yaqulu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ta tare da wani yaro, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina yake faɗar wannan maganar, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allah, ma yaqulu lana an natakallama bi hadha, bai dace mu a ji wannan maganar a bakin mu ba, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, hadha buhtanun azim, wannan kage ne mai girma. Wannan mutum shine, kamar yadda wasu ruwayoyi suka nuna, shine Abu Ayyub al-Ansari, kamar yadda ya zo a cikin ruwayar Tabarani ta hanyar Ata ibn Abi Muslim al-Khurasani daga Ibn Shihab, shi kuma daga Urwa, yake cewa wa qad kanat imra'atu Abi Ayyub, matar Abu Ayyub al-Ansari, qalat li Abi Ayyub, ta ga wa Abu Ayyub al-Ansari tace amma sami'ta ma yatahaddathu an-nasu bihi, baka ji surutun da mutane suke yi a gari ba? Fa haddathathu bi hadith bi qawli ahli al-ifki, sai ta gaya masa irin maganganun da masu shirya wannan ƙaryar suke ta faɗa, su ne munafukai. Da ya ji sai ya ce subhanaka ma yaqulu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun azim. Da Abu Ayyub al-Ansari ya ji abin da ta faɗa sai ya faɗi wannan maganar. Wato wannan falala ce da daraja ga shi Abu Ayyub al-Ansari, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba wa sauran mu'minai shawara cewa me ya hana lokacin da suka ji ana faɗar irin wannan magana su ma su faɗi irin yadda Abu Ayyub al-Ansari ya faɗa. Da ya ji magana sai ya tsarkake Allah, sai subhanallahi, ba zai yiwu ba mu faɗi wannan maganar, wannan ƙarya ce. Bai ce zai yi bincike ba, bai ce zai tambaya ba, bai ce zai tsaya ya bi ƙwaƙwafi ba. Ana gaya masa ya tsarkake Allah ya kuma ƙaryata zancen. Haka nan Alwahidi a cikin littafinsa Asbabun Nuzul ya fitar da wannan asar daga shi Ata ibn Abi Muslim al-Khurasani, daga Zuhri, daga Urwa, yake cewa na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta gaya masa labarin waɗanda suka yi mata ƙage. A ciki sai take cewa wa kana Abu Ayyub al-Ansari, Abu Ayyub al-Ansari ya kasance lokacin da matar shi ta gaya masa wannan labarin, ta ce da shi ya Aba Ayyub, alam tasma bima yuhaddithu an-nas, bima tuhaddithu an-nas? Ce ya Aba Ayyub al-Ansari, baka ji abin da mutane suke ta faɗa ba, bata ji da maganganun da suke yi ba? Sai ya ce wa ma yatahaddathuna, me suke faɗa? Sai ta ce da shi gashi gashi abin da suke faɗa. Sai ta faɗa abin da waɗannan maƙaryatan suke faɗa. Sai ya ce ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun azim. Sai Allah ya saukar da wannan ayar, walaula id sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun azim. Allah ya saukar da wannan dan ya nuna darajar Abu Ayyub al-Ansari Khalid ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu, wanda kun san shine farkon mai masaukin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kafin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya gina gidajen matansa. A gidan Abu Ayyub al-Ansari ya sauka. Lokacin da ya zo taguwarsa, yana kan taguwarsa, mutane suna ta ƙoƙarin kowa ya jawo taguwar zuwa gidansa. Da bai ce ku ƙyale ta, an ba ta umarni ne. Sai da ta zo daidai ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari sai ta durƙusa a gurin. So nan aka umarce ta ta tsaya. Saboda haka ya bawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ainihin masauki a gidansa. Gidansa gidan bene ne, sama da ƙasa ne. Sai ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙasa, su kuma suna sama, shi da matarsa ta wannan da ake magana a kanta, Ummu Ayyub. To kawai wata rana sai abin ya dame su, ya za a yi a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙasa suna yawo a samansa? Suna ga akwai rashin ladabi da rashin girmamawa.
Gidan bene ne, suna sama su yana ƙasa, sai suke ganin ta yaya manzon Allah a ƙasa mu kuma a sama, ai kamar akwai rashin girmamawa ko akwai rashin ladabi. Saboda haka abin ya dame su, suka kasa bacci. Kashe gari suka zo suka ce, ya Rasulullahi, ka koma sama, mu za mu dawo ƙasa, saboda bai dace a ce kana ƙasa mu muna saman ka ba, muka yi haka mun yi rashin ladabi. Da bai ce a'a, ku yi zaman ku a sama, ni ƙasan ya fi mun, kun san ina yawan baki ko da suke zuwa domin ziyarata, in aka ce a sama nake to duk sanda suka zo sai sun bai ratsa muku cikin gida sun sannan su tafi sama, akwai wahala. Ya lallashe su dai suka hakura suka zauna a haka. To shine wanda wannan ayar ta fito, wanda ta sauka domin ta ƙara nuna mana matsayinsa a cikin wannan abu da ya faru. Shi yana daga cikin wanda suka tsarkake bakinsu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna abin da suka matakin da suka ɗauka shine matakin da ya kamata duk wani mumini ya ɗauka yayin da ya ji ana jifan ɗan uwansa da wata mummunar magana. Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa ya fitar da sanadinsa daga Sa'id ibn Jubair game da wannan faɗar Allah subhanahu wata'ala subhanaka hadha buhtanun azim, ce yake cewa me ya hana ba za ku faɗi irin wannan magana ba, ku ce ƙarya ce wannan magana. Yace mislu ma qala Sa'ad ibn Mu'adh al-Ansari, kamar yadda Sa'ad ibn Mu'adh al-Ansari shi ma haka ya faɗa. Wadhalika anna Sa'adan lamma sami'a man khadha fi amri Aisha, yayin da yaji wanda suke kutse cikin al'amarin na Aisha radiyallahu ta'ala anha suna faɗar ƙarirai nan akan ta, da yaji sai ya ce subhanaka hadha buhtanun azim. Kaga kenan a cikin wato mutanen Madina banda shi Abu Ayyub al-Ansari akwai ma Sa'ad ibn Mu'adh Sayyidul Aus, shugaban Aus, yana daga cikin waɗanda suka faɗi wannan magana. An san Sa'ad ibn Mu'adh yana daga cikin manya-manyan sahabbai masu ilimi, a cikin masu ilimi ko masu shugabanci, wanda annabi yake cewa ihtazza arshur rahmani li mauti Sa'ad. Lokacin da ya rasu sai da al'arshin Allah mai girma ya girgiza, cewa inna lil qabri dhanba law naja minha ahadun lanaja minha Sa'ad ibn Mu'adh. Kabari yana da matsa, yayin da aka binne mutum a cikin kabarinsa, kabarinsa zai masa matsa, ce da akwai wanda zai kuɓuta daga wannan matsar to da Sa'ad ibn Mu'adh ne. To wannan bawan Allah yana daga cikin waɗanda su ma Allah ya musu gaman katar yayin da aka riƙa wannan maganganu, shi sai ya faɗi wannan magana subhanaka hadha buhtanun azim, ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, wannan ai ƙarya ce, babbar ƙarya. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafin sa Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad ya kawo tambaya cewa ma balu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama tawaqqafa fi amriha wa sa'ala anha wa bahatha wa istashara. Kamar yadda muka karanta a baya, lokacin da aka zargi na Aisha da wannan tuhuma mummuna, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi tawaqqufi cikin al'amarinta, ya je ya yi tambaya, ya tambayi Usama ibn Zaid, ya tambayi Ali ibn Abi Talib, ya tambayi Barira, ya tambayi Zainab bint Jahsh, kamar da ruwayoyi suka, kamar da ruwaya ta nuna. Me yasa karan farko bai fito ya faɗi wannan subhanaka hadha buhtanun azim ba? Kamar yadda muka faɗa a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wanke iyalansa, wanda ita ce maganar da muka fara faɗa cikin tafsirin wannan aya, lokacin da ya fita ya ce wa sahabbansa maza tushiruna alayya fi qaumin yasubbuna ahli, me za ku ce game da mutanen da suke zagin iyalaina? Wa ma alimtu fi ahli illa khairan, banda alheri ban san komai dangane da iyalina ba. Kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallama wata sigar ya wanke iyalansa gaba ɗaya, bai san komai a kansu ba sai alkhairi. Sannan kuma wannan labarin da ake yadawa, Annabi ya kirawo shi ɓaci, ya kira shi asab, wanda yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gamsu da shi ba. To amma ga ansar da shi Ibn Qayyim alaihi rahmatullah ya rubuta a cikin Zadul Ma'ad dan ya zanto ansa ga wannan tambaya. Yace fal jawabu anna hadha min tamam al-hikam al-bahira allati ja'ala Allah hadhihi al-qissata sababan laha. Wannan abu na da ya faru daga ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wasallama na bai fito karara ya ƙaryata zancen ba, ya je yana tambayar wasu, har ma ya cewa na Aisha, in kin san kin yi laifi ki nemi Allah ya ki tuba, ki tuba, ki nemi ki istighfari, Allah ya fi miki.
In kuma baki ba, Allah zai wanke ki. Abin da yasa haka, akwai hikimomi da yawa da Allah subhanahu wataala ya kinsa a cikin wannan kissa, wanda waɗannan hikimomi ba su bayyana ba sai bayan an samu wannan dogon lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jiran wahayi, sahabbai suna jira. Da a ce abin na faruwa aka kawo ƙarshen maganar, to wannan hikimomin duk da ba su samu ba. To shi ne yake cewa Allah subhanahu wataala, saboda cikar hikimominsa waɗanda ya sanya su a cikin wannan labarin na Nana Aisha, wa imtihanan wa ibtila'an li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa li jami'il ummati ila yawm al-qiyamah, kuma dai zan jo jarraba ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga jarraba ga al'ummarsa har zuwa tashi alkiyama. Kamar da muka sani, har yanzu akwai wasu suke tuhumar Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da wannan. Kaga jarraba ce da Allah subhanahu wataala yake jarrabar mu'minai da yake jarrabar bayansa da ita, dan a gane masu imani na gaskiya da waɗanda suke maƙaryata. Allah ya yi haka ne li yarfa'a bi hadhihi alqissati aqwaman wa yad'a biha akharin. Allah ya ɗaukaka wasu mutane ta hanyar wannan abin da ya faru, ya kuma ƙasƙanta wasu. Ga wasu sun ɗaukaka, kamar yadda muka je Abu Ayyub al-Ansari, Sa'ad ibn Mu'adh da sauran bayan Allah da suka fito ƙarara a karan farko suka ƙaryata zancen. Wasu kuma Allah ya jarrabe su suka yarda da maganar. Ya ce wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda wa imanan, kuma Allah ya ƙara wa masu shiriya shiriya, ya ƙara wa masu imani imani da wannan. Wala yazidu zalimina illa khasara, azzalibai kuma waɗanda suka yi wa Nana Aisha sharri, ba abin da zai ƙara musu sai asara. واقتضى تمام الامتحان والابتلاء أن حبس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الوحي شهرا في شأنها لا يوحى إليه في ذلك شيء. Kuma hukuncin Allah da hikimarsa da kuma cikar jarrabawar da Allah subhanahu wataala ya so, sai ya sa Ubangiji subhanahu wataala ya dakatar da wahayi tsawon wata guda game da wannan sha'ani na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ba a saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama komai akan haka ba, ba dan komai ba, in ji Malam Ibn al-Qayyim ya ce litatimma hikmatuhu allati qaddaraha wa qadaha wa tadhhara ala akbar al-wujuhi, saboda hikimar da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya hukunta ya kaddara ta bayyana bayyana cikakkiya, aka dakatar da saukar wahayi har a samu tsawon lokaci abubuwan da Allah yake so ya nuna wa al'umma na hikimomi su sama sun cika sun tabbata. Wa yazdada almu'minuna as-sadiquna imanan wa thabatan 'ala al-'adli was-sidqi wa husni adh-dhanni billahi wa rasulihi wa ahli baitihi was-siddiqina min ibadihi. Kuma saboda mu'minai masu gaskiya cikin imaninsu, imaninsu ya ƙaru, kafuwarsu a cikin imani ta ƙara ƙarfi, su yadda da adalcin da wanda musulunci yake ɗauke da shi, da gaskiyar da Annabi yake da ita, kyautata wa Allah da manzansa da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam zato, su sauta sawa siddiqina zato. Nana Aisha siddiqa ce, mahaifinta siddiqi ne, zanto sun kyautata ma waɗannan siddiƙai zato daga cikin bayansa. Duk wannan yasa Allah subhanahu wataala ya dakatar da saukar da wahayi, abu ya ci gaba da tafiya tsawon wata guda ba tare da an saukar da abin da ya warware shi ba. Wa yazada almunafiquna ifkan wa nifaqan, su kuma munafikai ƙaryarsa ta yi ta ƙaruwa, munaficin sai ta bayyana. Wa yadhhara li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa lil mu'minina sara'irahum, abin da suke ɓoyewa a zuciyarsu ba sa bayyanawa, a dalilin wannan kisar Allah subhanahu wataala ya tona musu asiri a wajen manzansa da sauran mu'minai. Kuma ai daga lokacin da aka ƙara gane wato wasu daga cikin mu'minai da irin hala, wasu daga cikin munafikai da irin halayensu da suke ɓoyewa. Sannan wali tatimma al-ubudiyyatu al-muradatu min as-siddiqati wa abawaiha. Sannan abin da Allah yake nufi da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha as-siddiqa da mahaifanta da Abubakar Siddiq da mahaifiyarta Ummu Ruman, abin da Allah yake nufin su da shi na su zama cikakkun bayin Allah, su zama cikakkun bayin Allah, masu sallama al'amarinsu ga Allah, masu neman mafita da taimako wurin Allah subhanahu wata'ala, wannan matsayin nasu ya ƙara bayyana, ya ƙara cika. Inda ba a samu wannan dogon lokaci ba, ba za a fahimci cewa lalle waɗannan mutane siddiƙai ba ne, wanda aka yi musu irin wannan ƙazafi, amma ba a je hayaniyarsu ba da hayagagarsu. Babu wata ruwaya da za ta gaya maka cewa ga inda Sayyidina Abubakar ya tsaya ya zage-zage, ko ya je ya rigima da wasu, ko ya yi kaza ko ya yi kaza. Ba za ka je inda mahaifiyar da Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ma ta je ta faɗi wasu maganganu akan wasu mutane Ko ta je ta tuhumi wasu mutane, ko ta je ta yi zage-zage ba. Sun mai da al'amarinsu ga Allah. Haka nan ita kanta na Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda abin ya faru a kanta, ba ji ta yi wannan ba. Wannan yana nuna cikar ubudiyar su ga Allah subhanahu wata'ala, yana nuna cikar siddiqiyyar da suke da ita. Al'amarin su gaba ɗaya sun mai da shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wa yatimma ni'matullahi wa yatimma ni'matahu wa tatimma ni'matullahi alaihim, kuma ni'imar Allah ta cika gare su, kuma Allah ya cika musu wannan ni'ima. Wali tashtadda al-faqatu war-raghbatu minha wa min abawaiha wal iftiqaru ila Allah, kuma saboda buƙatar su da kwaɗayin su, tana na Aisha da mahaifanta, da buƙatar su da kwaɗayin su zuwa ga Allah su ƙara ƙarfafa. Ana san bawa ya zanto mai tsananin kwaɗayi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, cikin yana kwaɗayin taimakonsa, yana kwaɗayin baiwarsa, yana kwaɗayin nasararsa, ya zama kwaɗayinsa gaba ɗaya zuwa ga Allah. Inna ila Allah ragibun. Dan ar-raghbatu, ba wanda ake wa ar-raghba da ar-rahba sai Allah. Raghbatu war-rahbatu ilai, shi kadai zaka yi kwaɗayi na ƙururuwa zuwa gare shi. To sai Allah subhanahu wataala ya kame wahayi saboda su ƙara tsananta buƙatuwarsu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Yayin da bawa buƙatuwarsa gurin Allah take ƙara tsananta, to ƙara kusantar Ubangiji yake. Duk sanda bawa ya shiga cikin wata buƙata, sannan buƙatarsa yake jin cewa ba mai warware masa ita sai Allah, yana ƙara tsananta buƙatarsa zuwa gare shi, to kusanci kuma yake ƙara samu zuwa ga Allah subhanahu wataala. To duk wannan cikin hikimar ya dan ya Allah subhanahu wataala ya jinkirta saukar da wahayi saboda wannan matsayi ya samu ga waɗannan bayan Allah. Wa dhullu lahu wa husnu dhanni bihi war raja'u lahu, su kaskan haqqahu. Saboda haka ma ta cika ma wannan mukamin da ta kai da ta taka na cewa ta tsantsanta buƙatar ta zuwa ga Allah shi kadai, ta yi da shi kadai ne zai kawo mata mafita. Lokacin da Allah ya kawo mata mafita, sai ta cika ma wannan mukamin haƙƙinsa. Yayin da mahaifiyarta ta ce da ita, ko mahaifanta suka ce da ita, qumu ilaihi, tashi zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ki masa godiya, qad anzalallahu alaiha bara'atahu, lokacin Allah ya saukar da wanke ta. Sai ta ce, wallahi la aqumu ilai wala ahmadu illa Allah huwa allazi anzala bara'ati. Ce wallahi ba zan tashi zuwa gare shi ba, ba kuma zan gode wa kowa sai Allah ba, shine ya saukar da wanke ni. Wannan tayi ne kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa dan ta cika wannan haƙƙin wannan muƙamin na tsantsanta buƙatar ta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai, kuma ya biya mata buƙatar ta saboda ta tsantsanta godiya gare shi shi kadai. Haka nan yana daga cikin hikima da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai fito ya wanke ta ba a karan farko, ya ce jama'a duk abin da ake faɗa ƙarya ake mata, ifkun ne, kaza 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 kaza, bai yi wannan ba. Ya dai san cewa iyalansa ba abin da ya sani akan sai alkhairi, baya tuhumar su da wani laifi, ya san da wannan, amma bai fito ya ce labarin ƙarya ba ne, da haka a kawo ƙarshen maganar. Allah kuma bai saukar da wani wahayi nan take ya wanke ta ba. Yana daga cikin hikima annal qadiyata fa kana min hikmati habs alwahyi shahran anna alqadiyata nadajat wa tamakhadat واستشرفت قلوب المؤمنين أعظم استشراف إلى ما يوحيه الله إلى رسوله فيها وتطلعت إلى ذلك غاية التطلع. Wato Ubangiji subhanahu wataala ya ƙyale abin, aka riƙe wahayi, ba a saukar da wahayi ba har wannan al'amari ya gama nuna, ya gama cika. A lokacin duka zukatan mu'minai sun zaƙu, sun zaƙu, so suke yi su ji cewa ga abin da Allah zai ci. Sun ƙwallafa rai, iyaka ƙwallafa rai, suna jiran su ji abin da Allah subhanahu wataala zai saukar. Ka san lokacin da kake cikin yanayin zaƙuwa da ƙwallafa rai na ka ji abu, yayin da ya zo to sai ya fi maka daɗi a zuciya sama da abin da baka sa rai ba kawai, wato kawai haka ya zo, amma yayin da kake cikin zaƙuwa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa game da ruwan sama, fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun wa in kanu min qablihi min qabli an yunzala alaihim min qabli wa in kanu min qabli an yunzala alaihim min qablihi la mublisin. Allah ce idan Allah ya saukar da ruwa yayin da mutane suke cikin buƙatarsa, ruwa ya tsaya ya dakata wata guda, wata biyu, ana ta wato zulumi cewa da manar bana ba ta yi kyau ba. To ruwan da ruwan nan ya dawo bayan da sun fitar da ƙauna daga wannan ruwan, sai ga cewa kowa fuskarsa ta cika da farin ciki.
Ce idan ya samar da shi, ya saukar da shi ga waɗanda ya ga dama daga cikin bayinsa, idahum yastabshirun, sai ka gansu suna ta farin ciki. Wa in kanu min qabli an yunzala alaihim min qablihi la mublisin. Saboda sun kasance a da can kafin a saukar musu ruwan sun kasance masu ɗeba ƙauna, ba sa tsammanin cewa ruwan ma zai sake dawowa. To haka ni'imar Ubangiji take, haka falalarsa take, yayin da ta zo maka lokacin da kake cikin kabuwa da zaƙuwa, to a lokacin ta fi maka daɗi. To haka nan wahayi ya zo ahwaja ma kana ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ahlu baitihi was siddiq wa ahluhu wa ashabuhu wal mu'minun. Wahayin da ya sauka a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kaguwa, wahayin da ya sauka a lokacin da iyalan gidansa da Sayyidina Abubakar Siddiq da iyalansa da sahabbansa da mu'minai duka kowa ya kagu, sai Allah ya saukar da wahayin a wannan lokacin. Fawarada alaihim wurud al-ghayth ala al-ardi ahwaja ma kanat ilayhi, sai ya sauka, wahayi ya sauka kamar yadda ruwa yake sauka akan ƙasa lokacin da kowa yake zaƙuwa, kowa yake ta ya zaƙu ya ga ruwa ya sauka. Fawaqa minhum a'zama mawqi'in wa altafahu wa surru bihi atamma surur. Saboda haka sai ya zamo ya wato ya sauka a cikin zukatansu, sun yi farin ciki da shi iya farin ciki, farin ciki cikakke. Wa hasala lahum bihi ghayatul hana, suka samu wato jin daɗi da wannan iya jin daɗi. ولو اطلع الله رسوله ولو أطلع الله رسوله على حقيقة الحال من أول وهلة, da a ce tun a karan farko da abin ya faru Allah subhanahu wataala ya nuna wa manzansa abin da ake ciki. Wa anzala alwahyi ala alfawri, nan take saukar da wahayi, lafatat hadhihi alhikam. Ibn al-Qayyim ya ce to duk da waɗannan hikimomi da ba su samu ba, da a ce ana yin abin wahayi ya sauka aka sanar da Annabi, to duk waɗannan hikimomin da ya ta magana akan su duk da ba a same su ba. Wa ad'afuha bal ad'afu ad'afiha, da abin da za a rasa na hikimomi sun ninninka wannan. To amma Allah da hikimansa sai ya bar abin aka tafiyar da shi a haka. Malam Ibn Qayyim bai tsaya nan bai ci gaba da cewa fa inna Allah subhanahu wa ta'ala ahabba an yuzhira manzilata rasulihi wa ahli baitihi indahu wa karamatahum alayhi. Allah ya so ya bayyana matsayin annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, ya bayyana matsayin iyalan gidansa wato matansa, ya bayyana matsayin darajar da suke da shi a wajensa. Wa an yukhrija rasulahu min hadhihi alqadiyya, ya zama da shi ne zai fitar da manzansa daga cikin wannan kes din. Allah ya ɗauki ragamar, ya ɗauki gabarin fitar da annabinsa sallallahu alaihi wa sallama daga wannan matsalaci da kansa. Wa yatawalla huwa bi nafsihi ad-difa'a wal munafahata anhu wal radd ala a'da'ihi wa dhammihim wa dhammahum wa aibahum bi amri la yakunu lahu fihi 'amalun wa la yunsabu ilayhi. Allah shi da kansa ya ɗauki gabarin bawa annabi sallallahu alaihi wasallama kariya daga abin da maƙiyansa suke kitsa masa. Allah shi da kansa ya fito ya soki lamirinsu, ya aibanta su, ya zanto annabi sallallahu alaihi wa sallama babu wani abu da shi yayi ta ɓangaren sa illa isar da saƙon Allah kawai da yi, ga abin da Allah ya ce gashi gashi gashi, ya karanta wa mutane ayoyin da muke karantawa. Wannan babu shakka ba ƙaramar daraja bace ta manzo sallallahu alaihi wa sallama Allah ya bayyana. Ce shi ne ya ɗauki ragamar, wato ya ɗauki gabarin kare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kansa, bai bar annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kare kansa da kansa ba. Wa aidan fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana huwa al-maqsud bil adha. Sannan kuma kada a manta wasu wannan kirkiran ƙaryar labarin ai annabin suka nufa da cutarwar, ba wai Aisha radiyallahu ta'ala anha suke nufi ba kai tsaye, annabin suke nufi. To amma ba za su iya wa annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan sharrin ba, saurare su, sai suka fake da sukan matarsa, kuma matarsa wacce ya fi so, sannan yar mutumin da ya fi so cikin sahabbansa. Saboda haka shi aka so a cutar da yi mata wannan kasafi, da haka aka jefi matarsa. Falam yakun yaliqu bihi an yashhada bi bara'atiha ma ilmihi aw dhannihi al-muqarib lil ilmi bara'atiha. Ba zai yiwu ba an tuhume shi, abin an tuhume matarsa, ya zanto shi zai ba da shaida da kansa. Ka'idar shaida, baka ba da shaida ga shaida da ta shafe ka, kai a ce ina shaidar ka, ce ni ne shaidar kaina da kaina, ba za ta yi ba. Ba zai yi ana tuhumar matarka ta yi wani laifi, kai kuma ka zo ka ce za ka ba da shaida akan ba ta yi ba. Shari'a ba za ta karɓi wannan ba. Ko ɗanka ana tuhumarsa, ko uba ana tuhumarsa, ɗa ya zo ya ba da shaidar wanke shi, ba za a karɓi wannan shaidar ba. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya zo ne ya assasa shari'a ta adalci.
Duk kuma abin da yayi zai zama abin koyi ne ga al'umma. Saboda haka ba zai fito ba, duk da ya san cewa abin nan da ake tuhumar ta ƙarya ne, ba zai fito ba ya ce shi ya ba da shaida cewa ƙarya ake mata. In yi haka, to kamar ya sunnanta wa alƙalai, alƙali zai iya ba da shaida ya ce shi da alƙali kuma shi da shaida. Alƙali baya hukunci da iliminsa. Da alƙali zai zo ya wuce daga mutane biyu suna faɗa, ɗaya mari ɗaya a gabansa, a kai ƙara a gabansa, wanda yana ya mare ni, wanda shi bai mare shi ba, alƙali kuma a gabansa aka yi marin, ba zai hukunci da iliminsa ba. Ba zai ce ai na wuce kai ina gan ka mare shi ba, sai dai ce je ka kawo shaidar ka, je ka kawo hujjar ka da sauransu. Saboda haka alƙali ba ya hukunci da iliminsa, da abin da shi ya sani. Yana hukunci ne da abin da aka ce zanto shi ne shaida, ko dai shaidu ko kuma rantsuwa ko ikirari. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan ba, amma kamar yadda muka sani ya fito ya yi nuni zuwa ga cewa shi bai san wani abu tare da iyalansa ba sai alkhairi, har ma ya yi yunkurin ya ɗauki wani mataki akan waɗanda akan babban wanda shine ya shirya wannan ƙazafin, shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kaga duk wannan alama ce da take nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san cewa iyalansa ba su yi wannan laifin ba, amma ya bari Allah da kansa ya wanke Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. To duk wannan hikimomi ne wanda ta wannan kissa suka bayyana, waɗanda suke nuna girman darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da darajar Nana Aisha da darajar gidan suna Nana Aisha, mahaifinta, mahaifiyarta, da kuma ainihin darajar muminai waɗanda tun a karan farko suka fara yin Allah wadai, suka yi Allah wadai da wannan labari. Allah ce subhanaka hadha buhtanun azim. Subhanaka dan tsarkake sunan, tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Anan kalmar tasbihi irin wani subhanallah akan zo da ita lokacin da ake ga wani abu mai na ban al'ajabi, abinda ya baka al'ajabi kace subhanallah. Shi kansa wannan al'amarin, wannan labarin, labari ne na mai ban mamaki, kamar Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha mai wannan matsayi a ce ita ce za a jefa da wannan mummunan laifin, lalle wani abu da ban mamaki. To shi ne aka ce subhanallah, kuma sannan a yi ishara zuwa ga cewa Allah subhanahu wataala ya tsarkaka, ya tsarkaka a ce ya haɗa annabinsa sallallahu alaihi wasallama da matar da take da irin wannan hali, da zato ita ce matarsa. Allah subhanahu wataala bai taɓa yi wa annabinsa zaɓin tumun dare ba. Duk abin da Allah ya zaɓa wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama, to ya zaɓa sa masa mafi alkhairi, mafi daraja, mafi tsada daga matansa, sahabbansa, abokansa, waziransa, aminansa, duk wasu wanda suke tare da shi. Mu mun yarda cewa Allah subhanahu wataala ya masa kyakkyawan zaɓi. Saboda haka faɗar subhanaka ko subhanallah irin nan dan a nuna cewa akwai mamaki ga wani ya zo ya ce wai matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fi so ita ce da wannan laifi. Sannan kuma tsarkake Allah subhanahu wataala har ila yau, a ce zai ƙyale waɗannan da suka yi irin wannan aika-aika ba tare da ya musu hukunci ba. Allah ya ƙyale su a duniya da lahira ba tare da hukunta su ba. Al-Allamatul Alusi a cikin littafin Ruhul Ma'ani, tafsirinsa, yake cewa wala yanbaghi liman yu'minu billahi ta'ala wa rasulihi an yukhalija qalbahu ba'da al-wuquf ala al-ayat wal akhbar shakkun fi taharati nisa'i al-anbiya'i alayhim as-salatu was-salam 'an al-fujur fi hayati azwajihinna wa ba'da wafatihim anhunna. Bai kamata wani wanda ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ya ji wani abu na shakka ko na tababa a cikin zuciyarsa bayan waɗannan ayoyin da suka sauka daga Allah subhanahu wataala da waɗannan abubuwan da ya ji da labaran da suka zo da wannan kissa na wannan hadisa, ya yi tababar cewa matan annabawa kuma a ce ba tsarkaka ba ne, a ce ya yi tababa akan tsarkin matan annabawa. Allah ya tsarkake su daga aikata alfujur, daga aikata wato baɗala irin wannan. Ya tsarkake su lokacin da mazajensu suke da rai da bayan wafatin mazajensu. Da cewa mabiya addinin Shi'a ba su gushe ba suna tuhumar da Aisha radiyallahu ta'ala anha da kazafi a lokacin rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma suna binta da kazafi har ma bayan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu abubuwan da suka rubuta a kanta ba sa faɗuwa, mutum ba zai iya faɗar su ba. Da duk wanda yake karanta littattafan zai ga irin yadda suke jifan na Aisha har bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke jifanta da miyagun kalamai irin wannan da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya jefe ta da shi. Haka na Al-Hafiz Ibn Kathir shi ma a tafsirinsa Ce waɗannan ayoyi ko wannan ayar da muka karanta yanzu ladabtarwa ce Allah yake, tarbiyantarwa ce Ubangiji subhanahu wataala yake bayan wanda yayi a baya. A baya can Allah subhanahu wataala ya nemi cewa idan muka ji irin wannan ana jifan wani mutumin kirki kamar na Aisha da irin magana irin wannan, to me wa juna zaton alheri. Walaula in sami'tumu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Ce mu yi wa junan mu kyakkyawan zato, sannan kuma mu fito karara mu ƙaryata maganar. Sannan kuma bayan haka a nan Allah subhanahu wataala ya sake cewa laula in sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha. Yayin da kuka ji, me yasa ba za ku ce ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba a ce muna wannan maganar, cewa wannan maganar bata dace da mu ba, a ji ta a bakin mu. Sannan ya ce mu tsarkake Allah subhanahu wataala, a ce Ubangiji subhanahu wataala ya yi irin wannan hukuncin akan annabinsa sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa ya ce ai idza zukira ma la yaliqu min alqawli fi sha'ni alkhirati, duk sanda za a zo ana magana da bata dace ba akan mutanen kirki, duk sanda aka zo ana magana da bata dace ba akan mutanen kirki, fa aula yanbaghi dhannu bihim khairan, abinda ya dace da kai kai mumini kai musu kyakkyawan zato. Wa Allah yush'ira nafsahu siwa zalika, kakka bari zuciyarka ta ji wani abu ba wannan ba. Duk sanda aka zo ana faɗar mummunar magana akan mutanen kirki, kai mumini ya kamata ka ji masu kyakkyawan zato, kuma kakka bari zuciyarka ta riƙa zaton wani abu ba wannan ba. ثم إن علق بنفسه شيء من ذلك وسوسة أو خيال فلا ينبغي أن يتكلم به. Sannan idan wani abu ya ɗamfara da zuciyarka na waswasi game da abin da ka ji ya sa maka wata shubaha, to kada ka kuskura ka buɗe baki ka faɗi wannan magana, kada a ji ta a bakinka. Wannan shine tarbiyyar da Allah subhanahu wataala ya ba wa mu'minai dangane da abin da za su ji ana yaɗawa na ɓatanci ga mutanen kirki. Irin wannan tarbiyya da Allah subhanahu wataala ya wa al'ummar farko, al'ummar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da ita, al'ummar da ta biyo bayan ta, wannan tarbiyyar da suka samu ita ce suka samu ɗaukaka, suka zama wani abu a rayuwa, suka zama masu ƙaunar juna, masu taimakawa juna, masu iya tunkarar kowane irin ƙalubale kuma su yi nasara. Yayin da aka rusa wannan tarbiyyar a cikin al'umma, aka zo musu da tarbiyya sabuwa, tarbiyyar maƙiyansu, tarbiyyar waɗanda ba su imani da Allah da manzon Allah ba, aka zuba ta a cikin al'umma, shikenan daga lokacin aka rusa ita wannan al'umma, aka lalata ta, aka sanya gaba da ƙiyayya da ƙiƙi juna a tsakankaninsu. Saboda haka suka zama ba su da wani abin da za su iya yin alfahari da shi na ƙarfi, saboda sun zama wato masu zaman 'yan marina, kowa juya ɗan uwansa baya, kuma kowa so yake yi ya ga cewa ya samu lagon ɗan uwansa ya kai shi ƙasa. Haka kullum jira yake ya ji an faɗi wata magana mara kyau a kansa, shi kuma ya ci gaba da yaɗa ta don ya ga cewa ɗan uwansa ya je ƙasa. Ɗan uwanka ya je ƙasa, kai ne kai ƙara rauni. Yayin da ya zanto gini yana da kusurwa huɗu, duk sanda kusurwa ɗaya ta faɗi, to sauran kusurwoyin ma sun ƙara rauni. Wata ma ta faɗi, to sauran su ma kwana biyu ka zo za ka same sun je ƙasa. To haka al'umma take, kalbuniyan ya shuddu ba'daha ba'dha. Waɗannan ayoyin da muke karantawa duka tarbiyya suke bamu. Tarbiyya ce wadda muka samu a sanadiyar wannan haditha wadda ta faru ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha.
Amin.
La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Da wannan ne za mu dakata saboda lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.